A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon darasi na akan jerin darasin mu na HTML. Wannan darasi shine na 16. Darasi na 15 da ya gabata mun shi ne akan HR tag. Wannan kuma insha Allah za mu shi ne akan attribute and value. Wannan shine darasin mu na 15 da ya gabata. Alaikum salam. Idan na yi save na refresh. To, ya zama tattauna ne akan attribute and value, attribute da kuma value. Attribute and value shine zamu tattauna yau a kan shi insha Allah. Menene attribute? Attribute yana nufin kamar siffa ko alaƙanta wani abu ko kuma dai siffa. Idan shi kuma value yana nufin kamar kima, kima ta abin da za ka ba attribute. Ko in ce daraja abu ko kuma kima dai. A nan za mu tattauna akan kima. Attribute kuma kamar siffa. Yanzu bari in dawo muku. Kun ga wannan color attribute ne, siffar color. Sai kuma wannan value ne. Color ɗin mu, shin wani irin color muke so, wani irin value na color? Muka ce green, nan kuma muka ce red. To shine to attribute idan ya zo, kuma bai ku ga idan attribute ya zo, yana zuwa ne sannan ka double quote, sai ka saka value ɗinka. Wannan shine attribute, wannan kuma shine value. Kamar in ce name, nan ne zan saka value ɗina, wannan kuma name ɗin shine attribute. Nan kuma inda zan saka abin da nake so, wani irin suna ne, shine value. Kuma na manta in faɗa muku cewa ana iya saka tag a cikin tag. Kamar cikin h1 ɗin nan za mu iya saka tag, mu ce align in ce center. Sai yanzu in refresh, in yi save, yanzu in refresh, kun ga ya dawo center. Ko in ce justify. Muna da su guda, muna da left, right, center, justify. Kuma za ka iya zuwa a cikin paragraph shi ma ka kira align. Shi ma wani mutum center magani. Kaga kuma center. Menene programming language ya koma center. Waɗannan ana saka su a cikin tag.
To, sai kuma bayani akan darasinmu na attribute value. Wannan shine attribute, wannan kuma shine value. Idan muna a cikin darussanmu na baya da suka gabata da kuma ayin zamu ji akan su duka, za ku ga idan kuka bibiye su, muna yin su ne akan attribute da kuma value mahi ma waɗansu kenan. To, amma na gabatar muku da wannan ne domin kusancewar wannan shine attribute, wannan kuma shine value. Color attribute, green value. Idan duk abin da ya zo wanda sai an equal signs, an buɗe double quote, an sa shi, to wannan na farko shine attribute. Wanda aka buɗe double quote aka sa shi shine value. Bari in misalta muku yanzu, kamar in ce gida. To, wani irin gida? Sai in ce fari, ko in ce a'a, ƙasa. Wata irin ƙasa? Ta musulmai ko ta kafirai? Haka dai abu yake. Ko in ce mutum amma kuma fari, ko a'a, mutum value ɗin shi baƙi. Siffa da kuma ƙimar abu shine attribute and value. Da fatan kun gane wannan misalin na. Kun ga, bari mu ga wani misali kuma zan baku akan attribute and value. Kun ga wannan width ɗin nan attribute ne, value ɗinsa 70%. Wannan kuma width ɗin value ɗinsa 40%. Wannan attribute ne, wannan value ne. Waɗannan su ne attribute and value na HTML. Anan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wannan shirye-shirye na. Wassalamu alaikum wa rahmatullah, huta lafiya.